وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 18 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 9 da watan 4 watan Afril, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau ko kace Tsamawa a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 18 a jerin darussan ala tafsirin Alqur'anin watan Ramadan, wanda kuma shi zai ba mu darasi na uku a cikin tafsirin wannan sura ta Fussilat. A jiya mun kwana a aya ta 7 daidai ta 7, faɗin Allah subhanahu wataala: wa wailul mushrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Haka yau za mu fassara da yardar Allah subhanahu wataala aya ta 8 da 9 da 10 da 11. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Aran wa ubangi subhanahu wataala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Ubangi subhanahu wataala yake cewa: innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Bayan Allah subhanahu wataala ya hakaita mana labarin abin da ya shafi waton hali na kafirai da kuma irin abin da Allah subhanahu wataala ya tanada musu, sai Allah ya biyo da zancen masu imani. Allah ya ce: innal ladhina amanu, lalle tabbas waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Imani da Allah abu ne mai girman gaske. Innal ladina amanu, wannan kuma malum suka ce yin imanin ya hada ababe guda shida, kamar da hadisin Jibril al-mashhur ya inganta, hadisin Imam Muslim, cewa akhbirni anil iman, faqala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Cika wa'annan rukunan guda shida shine kasancewar ka mai imani. Idan aka samu khalalakin ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda shida, to ba za a kira mutum mai imani ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Allah ce: innal ladina amanu, lalle wa'anda suka yi imani da Allah subhanahu wataala gaskiyar imani, wa amilus salihat, sannan kuma suka aikata aiki nagartacce, kuma wannan aikin suka yi shi da ikhlasi dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Domin koda kai imani da Allah subhanahu wataala, kai imani da manzanninsa da littafai baki ɗaya, kuma ka aikata nagartaccen aiki, amma baka yi wannan aikin dan neman yardar Allah ba, To baka da lada a ciki. Ana buƙatar dole duk abin da zaka yi, wallahi dole sai kai dan Allah. Idan ku ka kuskura kai dan wata manufa ba dan Allah ba, to a wajen Allah subhanahu wataala baka da rabo a wajen Allah, hasara kake shukawa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ce wa amilus salihat, suka aikata nagartattun ayyuka. Malamai sun ta ƙoƙari akan bayanin menene aiki al'amalus salihah. Suka ce al'amalus salih shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, duk irin abinda Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, to shine amalus salih. Duk abinda Allah yake so kuma Allah ya yarda da ayi wannan abun, shi ake kira da amalus salih. Ashe kaga amalus salihah na da yawa. Misali yanzu daga cikin al'amalus salihah akwai alqawliya, akwai alfi'liya, kuma akwai aljawarihiyya. Akwai al'amalus salihah wanda yake na zance ne, wanda da halshi ake furtawa, irin abun da ya shafi misalin karatun alqur'ani, amalus salih ne wanda ake yi ta hanyar halshi. Irin tasbihi subhanallahi, amalus salih ne ta hanyar halshi. Irin astaghfirullah wa atubu ilayhi, amalun salih ne. Yo manzon Allah salati, amalus salih ne ko? To duk abinda zaka furta da bakinka wanda Allah yake so kuma Allah ya yarda wannan abun, sunan shi amalus salih. Kuma sai kuma amalus salih wanda za a yi da jiki, da gangar jiki, wannan mutum zai aikata alfi'liya. Irin misalin sallah, ka tashi kai sallah, amalun salih ne ko? Irin ka kai ziyara wa marar lafiya, amalun salih ne. Ka kai ziyara wa dan uwanka musulmi lafiyarsa kalau, amalun salih ne. Kaga mutum na cikin damuwa, ka yaye masa wannan damuwar, amalun salih ne. To ashe aikin a'malus salihah mutanawwi'a, suna da dimbin yawa, sai dai mutum ya iya abin da za ya iya yi. Allah subhanahu wataala ka taimake mu akan aikata ayyuka nagartattu. Kuma bayan kayi aikin, to ya kasance wannan aikin da zaka yi salih, to baka neman yardar kowa a ciki sai neman yardar Allah subhanahu wataala. Da zaka zo kai sallah dai da cikin sallolin da Allah ya farlanta maka don wani ya ganka ba don Allah ba, to baka da lada. Da zaka karanta Qur'ani ba don Allah ba, don wani, baka da lada. Ashe duk abin da zaka yi, dan uwa, ka sanya a ranka cewa wannan abu akwai buƙatar kai shi dan Allah in har kana son lada a wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ba a yanke musu, wanda ba ta katsewa. Wanda al-Imam Ibn Abbas radiyallahu anhu wa arda, sahabin annabi ne kuma malamin tafsirin alqur'ani ne, yace ajrun ghairu mamnun shine lada ai ghairu maqtu'in, wanda ba a yankewa, dalilin aikata ayyukan da suka yi nagartattu. Akwai aikin da aiki ne nagari wanda ko ka mutu ka bar sa, to lada tana zo maka a cikin kabarinka. Jama'a mun fahimta? Akwai ababe da yawa a amalus salihah wanda ka mutu ka je kabari, kana kwance a cikin kabari, amma ladar aikin yana zo maka. Da daga cikin irin waɗannan ababen, ɗan uwa, as-sadaqat al-jariya, mutun yayi sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana kuma akwai hadisi da ya tattara su ababe guda bakwai. Sadaqat al-jariya, daga cikin sadaqatul jariya akwai gina masallaci, daga cikin sadaka jariya. Babban sadaka ce ka gina wa Allah subhanahu wataala daki. Domin hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad yace man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci da za a bauta wa Allah a cikin sa, shi kuma Allah yayi alkawalin zai gina masa gida a cikin aljanna. Yanzu misali kaddara a ce sai ka gina masallacin da yake dokar mutum 50, misali masallaci da yake dokar mutum 50 ko mutum 100, mu aje ta mutum 100, to sai mutum 100 su shigo su yi sallar azhar, sai Allah ya ba kowa lada miliyan guda. Su nawa kenan? Su 100 ko? To kai da ka gina masallacin, Allah zai baka ladar adadin su ne. Kowanne yana da lada miliyan guda, daga za a baka lada miliyan 100 ne. Jama'a mun fahimta? Wannan sadaka jariya kenan. Na daga cikin as-sadaqat al-jariya irin abin nan hafrul abar, tona riyoji da kurana suke fama da matsalar ruwa. Wannan aiki ne ja wanda sodiya daga cikin masu kuɗin ba suka lura da waɗannan ba, a cewa bari a je ƙauye kaza a gina musu, a tona musu rijiya ko a yi musu korash. Wallahi ba karaman lada zaka samu ba. Duk wanda ya sha ruwa sai Allah ya baka lada, duk wanda yayi arwalla sai an baka lada, idan mutun ya sadu da iyalinsa yayin wankan janaba sai an baka lada.
Duk dabbar da za a shayar da wa'annan ruwan sai an baka lada. Kaga amalu salihah ko? To wannan ya kamata a kula da shi shi ma kore da gaske. Akwai ayyukan da suna buƙatar riyoji, akwai wallahi ayyukan da suka tafi ɗaukar ruwa tun bayan sallar isha, sai ana sallar ana kiran sallah na asuba suke dawowa, saboda suna da matsala ta ruwa. Kuma Allah ya ba ku kuɗi, amma kuna ta kimshiwa, kuna ta tarawa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na daga cikin al'amalu salihah ɗan uwa, sadaqat aljariya, akwai gina makaranta islamiyya, ka gina wa ɗalibai hunda za a zo a yi karatu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wanda zai zo ya koyi addini, yayi addini, sai an baka lada ko da ka mutu. Sannan kuma sayan littafi ka wallafa littafai a ta karatu, misalin ko Qur'ani ko littafai haka da ɗalibai suke da buƙata, wannan shi ma sadaka ce wanda take watan jariya. Shuka itaciya, ka dasa itaciya a daji ko a cikin a gari, shi ma yana cikin sadaqatu aljariya. To Allah ya ce lahum ajrun ghairu mamnun. Idan kai dange daga cikin wayannan abubuwan, to kuma akwai da na gari, shine ka haifi yaro dan da danka da ka haifa na cikin ka, ka tarbiyantar da shi, ka ilmantar da shi, ka koya masa addini, ya san Allah subhanahu wataala. Idan ya rasu, idan ka rasu yayi addu'a, wannan addu'ar tana zuwa gare ka. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa uba mutun zai tashi gaban Allah ya ga wata lada, sai ya tambayi Allah, ya Allah, ya akai na samu wannan ladar? Ni na tabbatar sallata da azumi na da duk abun da na yi bai kai na samu wannan ladar ba. Ya Allah, ya akai na samu wannan ladar? Sai Allah ya ce masa bistighfari waladika lak, wannan ladar istighfarin danka ne da ka tarbiyantar a gida a duniya, to istighfarin da yake nema maka ne shine Allah ya tara maka lada aka baka ita. Shiga ga wannan salih ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya Allah ka ba mu auladu salihah, Allah ka taimake mu. Al-imam Mujahid yake cewa ajrun ghairu mamnun, ay ajrun ghairu mahsub, lada da ba iya kwante kinta. Kusa akwai lisahin da yafi ƙarhin calculatrice ko akwai lisahin da yafi ƙarhin calculatrice. To ya ce ajrun ghairu mamnun shine ajrun ghairu mahsub, wanda a lisahi ma ba za a iya saboda yawan abun har ma ba a iya lisahi shi. Jama'a mun fahimta? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Suka ce dai wannan ajrun ghairu mamnun bal huwa mustamirun madal awqat, a kowane lokaci da kowane zamani wato yana tafiya akan mutum saboda kayi abun da ikhlasi. Allah subhanahu wataala ka taimake mu da yi dan kai. Allah subhanahu wataala ka jarrabe mu dai da wasu sai ba mu. Wannan addu'ar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ka roki Allah ya taimake ka abin da zaka yi na ibada da addinin da zaka yi wa Allah, to ka roki Allah kai dan Allah shi shi kadai. Wallahi in ka kuskura aka zo gaban Allah baka yi dan Allah ba, to kuma aiki ya buɗe maka, dan lada kan ba za ka samu ba. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ci aya ta gaba.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Allah ya ce qul atakfuruna billadhi khalaqal ard, qul innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ubangi subhanahu wataala ya ce qul, kace da su ya annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam, a innakum latakfurun min babit ta'ajjub. Allah yana mamaki, yanzu har ku za ku iya kafurcewa wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana guda biyu? Allah yana mamaki irin yadda ɗan annabi Adam ya butulcewa Allah subhanahu wataala. Shine sai Allah ya ambato wasu daga cikin abubuwan da Allah yayi, ya ce a innakum, yanzu kukin nan, la takfuruna billazi khalaqal ard, har kuna iya butulcewa ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin kwanaki guda biyu. Allah subhanahu wataala yana inkarin wannan abun, yana mamaki yadda dan annabi Adam ya samu ƙarfin hali har zai iya butulcewa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wataj'aluna lahu andada, har ku kai kuna sanya wa Allah subhanahu wataala kiyoshi, kuna hada Allah da wani a wajen bauta, alhali shi Allah shine almustahiqu lil ibadati, shine wanda ya cancanta da abota ma. Wani abun mamaki ne Allah subhanahu wataala ya halice ka kuma a waye gari kana bauta wani ba Allah ba. Allah yana mamaki ya ka samu ƙarfin hali na irin wannan abun. Allah ya kare mu. Yace wa taj'alu lahu andada, ku sanya wa Allah subhanahu wataala kishiyoyi, abinda kuka ga dama kuna bauta musu.
Mutum akwai da dama wanda suna bauta mawa, musamman ma abun da ya shafi son rai. So da yawa mutane suna wasa a wannan bigirin. Shi ne sai mutum ya ga kawai abin da ransa ya raya masa shine yake yi. Shi kuma bai san daga lokacin da son ranka ya zamanto abin da kake biya ba, ya zamanto ubangijinka. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ce shin baka ga wanda ya doki ya riki sarransa ba a matsayin ubangijinsa? In har zuciyarka rayuka za ta raya maka wani abu kuma ka je ka aikata shi wanda ya saba ma shari'ar Annabi Muhammad, to ka doki wannan rayuwa ta zamanto ubangijinka saboda take shar'anta maka. Ba wanda ke shar'antawa a duk duniya sai Allah subhanahu wataala. Shi Allah shi ke cewa ayi ayi, shi ke cewa a bari kuma a bari. Amma duk wanda ba shi ba, to ana iya yin shawara wajen bin umarninsa. Amma shi Allah dole ne in ya ce yi, zaman ka lafiya shine kai. In ya ce bari, zaman ka lafiya shine ka bari, saboda yana da abin da yake da shi a kanka, dan kare kanka mallakin Allah subhanahu wataala ne. Amma duk wanda zai baka wani umarni sai ya kasance wani shugabanka ne kuma kamancin wannan. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Allah ya halici, ai Allah ya ambaci cewa annahu khalaqal arda awwalan li'annaha kal asas. A wannan ayar wala suka ce za mu iya fa'idantuwa da cewa idan ka ɗauki mafhumin ayar kamar wajen halitta, to sai da aka halicci halittar sama sannan aka yi ƙasa, sannan aka je da halittar yin sama. Duk da wasu malamai suna ganin sai da aka faro da sama sannan kuma aka zo aka yi ƙasa. Amma a wannan ayar qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, kaga sai kuma Allah ya ƙara mana cewa ashe ƙasan nan gaba ɗaya tun daga gabas, bangonta na gabas har zuwa bangonta na yamma, kudu da arewa gaba ɗayanta duk tsayinta, Allah ya ce a cikin kwana biyu ya halice ta. Jama'a mun fahimta? Duk girman ƙasar nan gaba ɗaya Allah ya ce fi yawmayn, a kwana biyu kacal Allah ya halice wannan duniyar ƙasar gaba ɗaya, ƙasa gaba ɗaya a kwana biyu. To kaga in aka ce a baka ka abun nan ka kewaye Niger ne da mota ne, to ko baka yi komi ba, ka taso daga take da suna cikin Tilaberi, kace zaka dangane a Difa, ko baka yi kwana ba sai ka, ko baka yi komi sai ka yi kwana bi kana bugun ramu ko haka ne. Daga Tera mutun ya taso daga Tera zawwa Difa, ko baka yi komi ba sai ka yi kwana bi kana buguwa. Ko mutun ya ɗauko ta daga Bilma cikin Agades ya ce zai dangane da Tera, ko kuma ya dangane da nan ƙarshe Tiliya, kaga akwai tafiya, akwai tafiya ko. To amma Niger nan ba Niger ce duka gaba ɗaya, Niger ce kawai. To dibi Africa da take, na ga ce ka kewaye Africa, kaga ai an baka aiki ko. Nan zuwa Cote d'Ivoire ma muka kai kwana biyu zaman hanya, kana bugun ramu ana tahiya da kai. In baka yi anniya ba sai zahiya taso maka. Amma shi Allah cikin kwana biyu ya halice duk ƙasar nan baki da ya shimfida ta. Ashe kaga Allah subhanahu wataala ya cancanci da ami abota masa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Haka Allah suka ce ya fara halittar ƙasa, sai da aka halicci wannan ƙasa sannan aka zo da halittar, aka halittar sama. Suka ce wannan Allah yayi bayanin sa a cikin Baqara. Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Ubangi subhanahu wataala huwa allazi khalaqa al-arda, shi Allah shine wanda ya halicci ƙasa. Ashe sai da aka halicci ƙasa, ya ce ma fil lakum ma fil ardi, ya halitta muku duk abun da ke cikin ƙasa jami'an baki ɗaya. Thumma stawa, sannan Allah ya nuhaci ila samai zuwa halittar sama, fasawwahunna, sai Allah ya daidaita su sab'u samawati, sama guda bakwai. Kaga kenan sai da aka fara yin ƙasa sannan kuma aka fara yin sama. To amma a wannan gabar al-Imam Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da shi da al-Imam Ibn Kathir suka ce a wasu ayoyin kuma zaka fahimci sabanin haka, cewa sama aka fara halitta kafin ƙasa. Suka ce karibi faɗin Allah subhanahu wataala anazi'at, Allah ce a antum ashaddu khalaqan am as-sama'u banaha.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Rafa'a.
رفع سمكها فسواها.
Wa aqtasha.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Wal arda.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Akhraja minha.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Wal jibal.
والجبال أرساها.
Mata'an.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Ubangiji yake cewa a antum ashaddu khalaqan am as-sama banaha? Allah ya ce yanzu tada ku bayan kun mutu shine mafi tsananin wahala ko kuma sama da Allah ya gina ta? Jama'a mun fahimta, me do dan Annabi Adam bayan Allah ya kashe sa, Allah ce shine mai tsananin wuya ko kuma dai sama da Allah subhanahu wataala ya halitta? Sai Allah ya ce rafa'a samkaha, shi Allah shine ya daga kwanan ita sama, fasawaha, kuma ya daidaita ta, wa aqtasha laylaha, kuma ya wato ya biyewa ya lulluɓe daranta, ya sanya dare ta zamanto mai duhu. Yace wa akhraja duhaha, sannan kuma idan hantsi ya fito sai rana ta dinga haskakawa duniya. Sai ce wal arda, ita kuma ƙasa, ba'da zalika, bayan haka, bayan kenan halittar sama kenan ko? Sai Allah ya ce dahaha, Allah subhanahu wataala ya shimfida ya daidaita abubuwan da ke cikin ta. Suka ce a wannan ayar zaka fahimci cewa sama aka fara halitta kafin mi? Kafin sama. Sai dai al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan yana nuna cewa ai wal arda ba'da zalika dahaha, bayan da Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, sai Allah ya je ya halicci sama. Da ya halicci sama to sai ya sanya wa ƙasa abinda take da buƙata na ma'adini, shine wal arda ba'da zalika dahaha. Sai ta akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ashe abinda aka yi bayan halittar sama shine sanya ruwa a cikin ƙasa da kuma abin da ya shafi fitar da tsirro. Wannan abin da sinadarin Allah subhanahu wataala yi. Amma dai suka ce kan sama ta rigayi, sama ta rigayi, ai ƙasa ta rigayi sama. Wannan shine fatawar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Jama'a mun fahimta? Sai Allah subhanahu wataala yake cewa a wannan ayar ya ce wataj'aluna lahu andada, kuna sanya wa Allah subhanahu wataala watan kiyoshi bayan shi Allah shine wanda ya halitta muku sama cikin kwana ƙasa cikin kwana guda biyu. Sai ce zalika rabbul alamin, wa zalika ay al khaliq, wancan wanda ya wancan halittar ta ƙasa ba wanda ya bashi gudunmuwa ta bulo ko kuma ta plan ko kuma abin da ya kamaci wannan. Allah ce rabbul alamin shine ubangijin talikai baki ɗaya. Kuma idan aka ce al'alamin, kullu ma siwa Allah fa huwa alam, duk abin da ba Allah ba yana cikin al'alam. To Allah ya ce zalika rabbul alamin, wanda ya halicci wancan sammai da Allah ya ce a kwana ai ƙasa guda a ƙasa, Allah ce shine ubangiji na talikai baki ɗaya. Sai Allah ya ce waja'ala fiha.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين.
Allah ya ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'il lis-sa'ili, sawa'an lis-sa'ili. Bai subhanahu wataala ke cewa waja'ala fiha rawasiya, bayan Allah subhanahu wataala ya halici ƙasa a kwana biyu, sai ce waja'ala fiha, kuma har yau wanda ya halittar ƙasan shi Allah kenan ko, sai ya sanya a cikin ƙasan nan, Allah ce rawasiya, wato duwatsu wanda suke masu ƙarfi da kuma girma. Allah ce min fawqiha, a samanta. Sai Allah subhanahu wataala ya daure sama da mi? Da duwatsu, ƙasa da duwatsu. Allah ya daure ƙasa da mi? Da duwatsu. Ya faɗa dalilin sanya ƙasa ai duwatsu a cikin ƙasa, ya ce an tami da bikum, saboda kada ƙasar ta yi gudu da ku. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirinsa ya haɗe cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya halici ƙasa, Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril da wata mission a ƙasar nan, to sai ƙasa ta kasa tsayawa. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya duwatsu suka daure wannan ƙasar. Kuma kaga akwai dutsen da dai in ka kalla dai ka san da cewa wannan halitta ce Hada khalqullahi ko kana kalla ka san wannan halitta ce ta Allah subhanahu wataala, kuma ganin shi shi kadai yana iya saka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kadibe da Allah ya shimfida ƙasa duwatsu a cikin ƙasar nan, ka tambayi masu ginan ramu da salanga su gayi maka cewa akwai wani dutse tabarma ce, akwai dutsen da in ya kama sai ya ci kilo 70 cikin ƙasa, daga nan kilo 70 yana tafiya. Kuma dutsen ma kala-kala ce, mataki-mataki ne, category category ne, kowanne da irin yanayin da Allah ya halice sa, kuma kowace ƙasa da irin yadda Allah ya sanya mata nata duwatsu. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan ya shine ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, a saman ta kuma sai Allah ya fitar da duwatsun ga su kuna kallo, sai ce wa baraka fiha, kuma sai Allah subhanahu wataala watan ya sanya ta mai albarka, wanda ita wannan ƙasar qabilatul lil khair, tana iya karɓar dukkanin wani tsirrai. Ma'ana wa baraka fiha, sai Allah ya sanya mata sinadarin fitar da shuka da kuma wato abin da ya shafi albarkoki na ƙasa. Jama'a mun fahimta? Da aka halicce ta sai Allah ya sanya mata sinadarin shuka. Yanzu kaga akwai ƙasar da ita in kace kai shuka to ba ta la taslih lizira'a, ba ta yi ai noma a cikin ta. Ko kuna labarin akwai ƙasar da ake, akwai ƙasashen da in suna son su yi noma sai sun dawo Afirka sun ɗauki ƙasa irin wannan tamu, ayi kontina ta ƙasa, Malam Jabir, kontina ta ƙasa a je da ita can Turai a zube saboda suna da buƙatar su yi noma. Su can Allah ya haranta musu wannan sinadarin, ba sa da shi a wannan ƙasar, amma mu sai Allah ya jibga mu da shi kaɗan ko ina in ka je za tana iya kama. Yanzu kaga misali in ka zo ga da kawai daga noman hatsi ɗaya muka aje, amma yanzu su malam Awal abun ya ci gaba, a ga lambuna kawai ko ina an zo an buga forashin ne, a noma mana albasa, a noma mana tafarnuwa, ga ta ɗar maka ana noma ka abubuwan dai sai da a ce alhamdulillah. Kaga duka wannan shi Allah shine ke fitar da wannan abun. To kuma akwai ƙasar da fa idan ka sanya kwamfutar ba ta yi saboda wannan sinadarin baya a cikin ta. Ko kun fahimta? Akwai ƙasar da kwata kwata in ka sa hatsi bai yi, nan ƙasar ba ta karɓar hatsi, sai dai a sa wani abu ba hatsi ba. Ina ba da kun fahimta. Kuma akwai ƙasar da duk abun da ka sanya kuma sai ya fito. Shine wa baraka fiha, sai Allah ya albarkaci ƙasar ta hanyar sanya mata sinadaran da za su dinga fitar da shuka domin al'ummar Annabi Muhammad da duk duniya su amfana da a cikin sa. Sai Allah ce wa qaddara fiha aqwataha, sai Allah subhanahu wataala ya kaddara wato arzikinta, ita wannan arzikin ɗan ƙasan akanta. Wasu ga ce a'a, wa qaddara fiha aqwataha, ma'ana Allah subhanahu wataala ya kaddara arzikin bayunsa da kuma abincinsu akanta. Wasu ga ce a'a, qaddara fiha aqwataha ay qaddara fiha ma yuslihu, abin da ya dace da ƙasar. Sai Allah ya sanya mu kowace ƙasa abin da ya dace da ita. Mu yanzu kaga ƙasar mu sai Allah ya sanya mana zahi ake yi ko, saboda shine ya dace da kalar fatar mu. Dan yanzu ya ga saka cikin sanyi ba za ka iya ba. Su kuma can wanda suke can suna fama da sanyi, in aka su a nan ba sa iya rayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu misali in ka ɗauko mutum da yake rayuwa a minan Mexico ka kawo shi a nan, Allah bai iya rayuwa, mutuwa ba shi. In aka ɗauke ka kai ga can kuma ba za ka iya rayuwa ba kai ba. Haka Allah ya kaddara mu kowace ƙasa da irin nata tsari yadda za ta rayu a kansa. Ai lokacin da dalilin da yasa aka fara aka yi kasuwancin bayu Afirka, aka yi jarar raqiq, marshe da sclave da aka yi lokacin a doki bayu daga Afirka a tafi da su abin da ya shafi America. Ita Europe ita ke zawwa Afirka ta zo da kayayyaki na wanda ba ma da su, kayan ƙyale-ƙyale haka, irin yadi TC, irin abin da ya shafi madubi, irin shakwala, can suna kera su, mu kuma nan ba ma da su, ba mu waye da wannan ba lokacin. Ina maka fira kakin mulkin mallaka fa. To idan suka zo da wa'annan kayan, to sai ayi musanya, sai su ba mu wa'annan kayan, a ba da shakwala da madubi. Sarakan zamanin su ba su waye ba, sai mutun ya muda masa madubi aka maka Allah, sai ya ga kan gashi nan kuma gashi nan ya rabu bi, sai yayi dariya. Sai a tattara bayu a mika musu, sai su tafi da su America, sai su kai su America, sai su sayar da wannan bayun da kuɗi masu ɗimbin yawa. Ina fata kun fahimta. Sai su sayar da su da kuɗi masu ɗimbin yawa. To in suka sayar da su da kuɗi, ita America me za ta yi da su? Tana noma ne, tana noma abin da ya shafi rake saboda yin sikari, da kuma abin da ya shafi alkama saboda sarrafa giya.
Ko kun fahimta? To ɗan Afirka, ɗan Indiya aka so a ɗauko a kawo su yi wannan noman, da aka auna ba ta su ba ta iya yi, ba ta iyawa. Saka da ɗan Afirka sun fi dacewa da wannan abu, su kuma sai su sai sikari da giya, sai su je can Europe su sayar. Haka ake ta yi har Allah ya kawo ƙarshen al'amarin ko. Allah mun gode maka. Shine suka ce ai Allah ya kaddara fiha aqwataha, ai abin da ya dace da ita, kowace ƙasa da irin abin da ya dace da ita. Wasu suka ce a wa qaddara fiha aqwata, ai wa qaddara fiha jibalaha wa anhariha wa ashjariha. Sai Allah ya kaddara wa ƙasa cewa a sanya mata duwatsu, a sanya mata tekuna, kuma a sanya mata itace. A ƙarshe suka ce wa qaddara fiha aqwataha, wanda shine zance mafi inganci, ai ma yahtaju ahluha ilayhi min al-arzaqi wal amakin allati tuzra wa tughras. Allah ya sanya wa ƙasar abin da mutane suke da buƙata akan ta na huraren zama, sai Allah ya tsara tun daga can kakin Meritas ta yi tunanin ta iya yanka kare, to sai Allah ya tsara nan wuraren da mutane za su zauna ne, nan kuma a'a ba wanda zai iya zama nan, sahara ce, sai aka sanya duwatsu da rerai, ba wanda zai rayu a nan ko. Sannan kuma ga hurin noma, yadda inda za a yi noma. To Allah ya riga ya tsara wannan abu. Sai ta fi arba'ati ayyami, a cikin kwanaki guda huɗu. Idan ka ɗauki kwana biyu na halittar ƙasa, to kuma sai ka ƙara kwana biyu saman na halittar na sanya wa'annan ababen, sai su tashi kwana nawa kenan? Kwana huɗu kenan. Shine fi arba'ati ayyami. Wannan kuma kwanakin su ne wato ranar Talata da ranar Laraba. A ranar Talata da Laraba Allah subhanahu wataala kaddara fiha aqwataha kenan, a wannan kwanakin ne. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ce sawa'al lisaili, wannan fa mun yi wannan ne ko dan akwai mai buƙatar tambaya ya tambayi ya aka yi aka aikata wannan abun. Kafin mai tambaya ya zo ya kawo kaudi, to Allah ce bari masa bayani a ilmance, a kimiyya, wanda hankalinsa zai iya ganewa ga yadda aka yi aka halice sa. Sauran bayanin kuma hankalinsa ba zai iya doka ba. Abinda hankalin mutum ke iya doka shi Allah ke ba sa. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya hagato daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce annal Yahuda atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suka yo waton tawaga suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasalatuhu an khalqis samawati wal ard. Suka ce wa shugaban halitta sun zo ne suna masu tambaya game da ya aka yi aka halitti sama, ya aka yi aka halitti ƙasa. Domin duk duniya duk wanda zaka tambaya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Amsa ɗaya za su baka cewa Allah ya halice su. To sai aka zo manzon Allah da tambaya, to ya Allah ya halici ita sama da ƙasa? Faqala, sai annabin Allah yake cewa khalaqallahu al-arda yawm al-ahdi wal ithnain. Allah ya halicci ƙasa a rana guda biyu, ranar Lahadi da ranar Litinin. Litinin aka fara aka liƙe ta, a Lahadi aka fara aka liƙe Litinin. Allah ya halicci ƙasan nan a rana guda biyu, ranar Lahadi da ranar Litinin. Wa khalaqal jibala, sai Allah ya halicci kuma watan duwatsu yawm thulasa'i, a ranar Talata. To tunda an halicci Lahadi, Litinin ko Talata, sai Allah subhanahu wataala ya halicci duwatsu. Duk dutse da gani a duniya, duk wani dutse da kake gani a duniya, to wannan dutsen a rana guda Allah ya halicci duwatsun gaba ɗaya, tace rana ta Talata. Wa ma fihinna min almanafi, duk abun da ya shahi ma'adanai wanda yake na irin na dutse ne a wannan ranar. Kaga duk abun da ya shafi sharbon da sauransu duka a ranar Talata aka halice su. Yace wa khalaqa yawmal arbi'a ash-shajara wal ma', sai Allah subhanahu wataala ya halitta a ranar Laraba, sai Allah ya halicci ruwa da kuma abun da ya shafi itace. Itacen duk duniya da kake gani a ranar Laraba aka halice su, da ruwa gaba ɗaya a ranar Laraba aka halice su. Fa hadhihi lati arba'atu, wannan shine kwana guda huɗu kenan. Ga halittar kasa kwana biyu, ga halittar duwatsu rana ɗaya. Ranar wace rana ce aka halicci duwatsu? Ranar Talata. Ranar Laraba kuma ruwa da itace. Kidan kaga kwana nawa? To kwana huɗu. Sai manzo Allah ya karanta wannan ayar, a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada Dhalika rabbul alamin. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili. Sai ce liman sa'ala. Wannan jawabin da wanda yake yin tambaya ne. Sai manzo Allah ce wa khalaqa yawm al-khamis as-samaa. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya halitta ranar, aka halitta sama a ranar al-khamis. Sama a ranar Alhamis Allah ya halicce ta. Wannan sama gaba ɗaya a ranar Alhamis. Sai ce wa khalaqa yawmal juma'ati nujum, kuma sai Allah ya halicci tauraru a ranar Juma'a, wash-shams da rana, wal qamar da kuma da wata. Sai ce wal mala'ika da kuma mala'iku ranar Juma'a duka aka halice su. Tauraru da rana da wata da mala'iku gaba ɗayan su a ranar Juma'a aka halice su. To me aka halitta Alhamis? Sama ya aka yi Alhamis ko? Sai ya ce ila thalath sa'atin baqiyat min, sai zuwa awa ukun ƙarshen ranar Juma'a sai Allah subhanahu wataala waton ya halitta a wannan awoyin, sai halitta al'ajal, lokaci na mutuwar mutane da lokacin zawar duniya. Duk wanda zai zo duniya a wannan ne Allah ya dibi ɗiyan Annabi Adam duk duniyar baki ɗaya, sai a ce wani ku bashi shekara 60, wani 70, wani 45, wani tun bai zo duniya ba ku kashe shi. Haka Allah ya kaddara lokutan wani zai aike shi lokaci kaza. Haka aka kaddara al'ajal a cikin awa ukun ƙarshen na ranar Juma'a. Sannan kuma aka sanya duk wani abu na aibi, aka sanya duk wani abu da zai abin nan aibi, al'afat na lahani a wannan awar. Yace wa fi thalithati, a awa ta ƙarshe ta ranar Juma'a sai Allah ya halicci Annabi Adam. Awa ta ƙarshe a ranar Juma'a sai aka halicci babanmu Annabi Adam. Wa askanahu aljanna, kuma a wannan awar ce aka sanya shi aljanna. Wa amara Iblis bisujudi lahu, kuma Allah ya umarci Iblis da yawa Annabi Adam sujuda a wannan awa ta ranar ƙarshe ta ranar Juma'a. Wa akhrajahu minha fi akhir sa'atin, kuma ƙarshen awa ta ranar Juma'a aka fitar da shi daga cikin aljanna. Qalat al-yahud, da manzon Allah ya karantar da Yahuda wannan karatu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Thumma madha ya Muhammad?" Sannan ya faru bayan haka ya kai Annabi Muhammad? Qala, sai thumma stawa ala al-arshi, sai Allah ya daidaita akan al'arshin sa. Qalu qad asab, suka ce tabbas ka ba da amsa exact yadda ya kamata. Law atmamta, ina ma a ce ka cika labarin. Qalu summa staraha, Annabi ce bakin nan sai abin ya tsaya. Sai suka ce a'a, thumma staraha, ai Allah ya huta da ya halice wa'annan ababen gaba ɗaya ya gaji sai ya huta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ghadiba annabi sallallahu alaihi wasallam ghadiban shadida, sai manzon Allah ya yi hushi hushi mai tsanani. Fa anzala subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya saka masa: walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub fasbir ala ma yaqulun wasabbih, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce walaqad haqiqan khalaqna as-samawati, musu Allah mun halici sammai guda bakwai, wal ardi da kuma kasai guda bakwai, wama bainahuma da abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk komi. Allah ce fi sittati ayyamin, a kwana guda shida kacal inji Allah. Sai ce wama masana min lughub, kuma wallahi ba mu gaji ba inji Allah. Allah ce ba mu gaji ba ko ɗaya wajen halitta. Sai Allah ya ce manzo Allah fasbir, ya annabin Allah ya haƙuri, bima fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri game da abin da su kafara suke gaya maka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ta thumma stawa ila samai.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Allah ya ce thumma stawa ila samai wa hiya dukhan fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iin. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ida wa'annan halittun baki ɗaya, thumma stawa, sai Allah subhanahu wa ta'ala watan ya yastawa, ya daidaita, ai da Allah ya nufi sama, sai Allah subhanahu wa ta'ala watan ya halitti sama, ai ba'da al-khalq, ba'da khalq al-ard, bayan Allah ya halitti kasa, sai Allah ya ce istawa, sai Allah ya halitti Ila samai, ay ila khalqis samai, zuwa ga halittar sama. Ashe sai da aka halicci ƙasa aka yi ni aka yi sama. Ƙasa ta rige sama wajen halitta. Sai Allah ce wahiya dukhanu, a lokacin tana hayaki kamar ruwa, tana hayaki. Kasan farkon halitta da ƙasa da sama duka, da ƙasa da sama tare suke. Sai Allah ce fa fataqnahuma ko sai musu Allah muka raba su. Da aka halitta dan bare suke a guri guda, sai Allah subhanahu wataala ya raba su. Shine Allah ce sai Allah ya nufi zuwa ga halittar ita sama. Sai Allah ce wahiya dukhanun, a lokacin kuma tana hayaki. Fa qala laha, bayan Allah ya halicce ta, daman ya halicci ƙasa ko, sai ya ce fa qala laha walil ardi, sai Allah ya ce wa sama da kuma ita ƙasa, i'tiya taw'an aw karha, ko zartar da umarnina, au'an kuna masu yin da'a wa Allah subhanahu wataala, aw karha kuma a cilasta game da yin wannan abun. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, a tafsirin al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam Tabari yake cewa da Allah subhanahu yake cewa i'tiya taw'an aw karha, ya ce abin da Allah yake cewa sama shine atli'i shamsaki, umarnin da Allah ya bai wa sama shine ke sama ki fitar da ranarki, wa qamarki kuma ki fitar da watanki, wa kawakibaki kuma ki fitar da duk taurarinki, sannan kuma ki dinga kada iska da abin da ya shafi, ki dinga kada iska da kuma abin da ya shafi girgiji. Wannan umarni da aka ba sama kenan. Abin da ya shafi sama, rana ta fito, wata ya fito, tauraru su fito, sannan kuma abin da ya shafi kada iska da take kada daga sama, ko sa akwai iska ta sama ko wanda mutum yake numfashi da yake shekawa ko. Wannan iska fa idan Allah ya tsaida maka shi, duk duniya ba wata gwamnati ta isa kawo maka wannan iska, ko ba ga ba ne? Kuma kana shakara ne kana fitar da wani, kana shaka kana fitarwa. In Allah ya ga dama sai a turo maka abin da zai halaka ka a cikin wannan iskar. Ya iya ko bai iya ba? Shi yasa in Allah ya so ka mutu abu ne mai sauƙi. Yo ba wannan ba ne aka yi wa turawa, aka wawata ta musu tunanin su kawai a iska, sai Allah ya sanya corona kawai, wani rashin lafiya, sai gashi kawai gashi kowa da takunkumi kamar abin nan jaki a cikin gona. Aka bi kowa da takunkumi, har gashi har ta ga shugaban America ma ya ce ai sa hijabi ma da niqabi duk babu laifi saboda a kare. Allah yana so ya ma duniya wa'azi cewa in ya ga dama a iskan da kake shaka sai Allah ya halaka ka da shi. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. To kuma sai Allah ya ce wa qala lil ardi, sai Allah ya ce wa qasa shaqqi anharaki, ki tsage tekun ke dinga fitowa. Sai aka fitar da teku, flavikin ne suna tahiya. Sannan wa akhraji shajaraki, kuma ki fitar da itacenki. Umarnin da Allah ya baiwa ƙasa kenan. Wa thimaraki, kuma da ƴaƴanki, ƴaƴa kaga iyan daga ƙasa suke fitowa. Akwai itacen daga cikin ƙasa suke yin iya. Yanzu misali ka ɗauki dankalin turawa, pomme de terre, in ka ɗauki misalin abin da ya shafi dankali irin wannan na Hausa, shi ma a ƙasa yake iya. In ka ɗauki gujiya, a ƙasa take iya. Idan ka ɗauki rogo, shi ma a ƙasa yake. Tafarnuwa ƙasa take yin iya. Albasa ita ma ciki take yi ko. Allah mun gode maka. Kaga kuma akwai wanda su kuma sai sun yada yara suke yi, akwai wanda kuma sai sun yi itace. Duka wannan umarni da Allah ya baiwa ƙasa akan ta fitar da wannan abu. Ita kuma rana kawai idan sahiya ta fito, kawai rana ta fito, yammaci na kuma ta koma. Kuma annabin Allah ya ce kullun, inji shugaban halitta Annabi Muhammad, ya ce a kullun rana sai ta zo ta wa Allah wato sujuda, ta yi wa ta kai gaisuwa wa Allah subhanahu wataala. Idan rana ta fito daga gabas ta faɗi yamma ko, sai ta zo ta wa Allah subhanahu wataala sujuda, ta gaida Allah subhanahu wataala, sannan Allah ya bata umarnin ta koma ta je ta huce. Annabin Allah ya ce radda za ta zo ƙarshen Alhamis kin ƙarshen a tashi juma'a, idan ta zo ta yi wa Allah sujuda, sai Allah ya ce wa rana ki koma ta inda kika fito. Ta koma ta inda ta fito. To nan ne fa ko mutun ya tuba, in kai istighfari biliyan, Allah ba zai karɓa ba.
Rana tana fitowa daga yamma, to an kare kiyama ta zo ƙarshe an ƙarshe. Daga cikin akwai alamatu sa'a al-kubra, akwai alamatu sa'a sughra inji malumai. Akwai alamun tashin kiyama manya manya, kuma akwai ƙanana. Akwai abubuwa guda bakwai da sun faru, to kiyaman nan ta tabbata, shikenan fa an kare. Na daga cikin wa'annan ababen akwai fitowar rana daga yamma, akwai fitowar Masihu Dajjal, akwai fitowar Annabi Isa, akwai Ya'juj da Ma'juj. Duk wa'annan alamati ne al-kubra wanda sun fito kuma an kare. Allah ya samu wani lafiya. To ƙasa sai Allah ya ce ta kuma ta fitar da ruwa. Aka ce kawai Niger a samu wani flap wanda shi kaga ai dalilin sanya mun Niger sunan Niger saboda wannan tekun ne. Wannan flap ki shine asalin sanya mun Niger sunan Niger, saboda ai lugha ce wadda kusan ita ba buzanci ita ba larabci ba, su ake suka yi zamanin zama a wannan wurin kafin bature ya zo ya raba abubuwan, su ne suke amfani da wannan kalmar, kuma sai aka tabbata sunan a wannan wurin. Kuma har ga mu dai Allah ya kaddara cikin ta za a aihe mu a cikin ta. Muka taso muka aka an yi abubuwa kasan nan ko Allah shi ya yi mu kasan nan an yi abubuwa ga shakar da tarihi, an yi abubuwa kware da gaske, sai da ta fatan Allah subhanahu wataala ya ruha asiri. Sannan kuma aka ce itace su fito. To akwai in ka je itace in ka daga kanka sai ka daina ganin tsawon icci. Akwai ƙasashen da Allah ya musu wannan ni'imar arama, in mutun ya daga kai yana sai inda ganin sa ya kare. Akwai inda kuma ƙasashen da Allah ya shimfida musu itace kwayi ne tun da kaje tsawa shar, kana gani ka san halittar Allah subhanahu wataala ne. To umarni ne na Allah da ya ce kasa ta fita kuma ta fitar. Haka ne ko? Idan misali ka ɗauki itacen da ake foto da su, ai ba ƙaramin ice ba ne ko? Irin itacen da ake yin katako da su, wasu wuraren sai Allah ya sanya musu wa'annan itacen, mu kuma sai aka haranta musu. Sai ka ɗauka misalin Ghana tana da irin wa'annan itace, Abuja suna da irin wa'annan itacen, nan ma cikin Najeriya akwai da suna da wannan ɓangare na wannan itacen. Umarni da Allah subhanahu wataala yi, kuma ƴaƴan itace sai Allah ya ce ta fitar da su. Duk abin da ka shuka mai ɗaya sai ya fito, ka shuka kankana ta fito, a zo kuma ka tazima bayan Allah tsada. Ba ka ba ne aya baka sa kai kawai naka hosawa ne, baka da alaka da fitar da ita, amma rezan kin nan ka kan ma'auna kana cewa ai ya ƙara kuɗi, shi kuma alhali shi Allah shi ke fitar da kayan shi, kuma baka baiwa Allah ko dala ba. Allah ya sa mu wani lafiya.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai suka ce qalata ataina ta'in. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa qalata ataina ta'in ay bal nastajibu laka muti'ina. Suka ce ya Allah dole mu karɓi kiranka, muna masu da'a zuwa gare ka, fi ma fina, game da abun da yake a cikin mu, ba mu kade ba, ai ba wata halitta Allah da zaka halitta a duniya ba ce in har ta san abun take yi to dole ta karɓi kiranka Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya san aikin da yake yi a duniya to dole ya karɓi aikin Allah subhanahu, umarnin Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah ce istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku karɓi kiran Allah subhanahu wataala. Yanzu fa kiran Allah ne fa ake ta kiran mutane, amma wani ya gagara gane cewa ana son shi da alkhairi ne. Kiran Allah ba gashi ba, annabi yana sallallahu ya iske wannan sallah sai ya kira sa. Ai dalilin saukar wannan ayar kenan a suratul Nur. Dalilin saukarta annabi ce sai ka kata sallan ka karɓi kirana. La ce istajibu lillahi walir rasul. In aka ce Allah na magana, manzo Allah na magana, to saurara saurara wa aiki. Amma yanzu ina sai kaga mutum Qur'ani ana karanta shi bai san ma kashi kawai gani yake kawai wani zance ne ake canza kawai ana bata lokaci. Uwa uba ma hadisi akwai da shi bai ma yarda hadisin ba kwata, kawai gani yake wani abu ne kawai dai ga nan haka nan ko. To Allah ya sama da ƙasar ce ma Allah ataina ta'i, ya Allah mun zo maka muna masu wato da'a gare ka, muna masu karɓan umarninka Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce faqadahunna.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Na'am.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Sai Allah subhanahu wataala ya kare su, ay ya halici sammai guda bakwai Allah ya ce fi yawmaini, a kwana guda biyu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce muka daidaita halittar sammai guda bakwai a cikin kwana guda biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sai Allah subhanahu wataala yawa kowace sama umarninta. Wannan maganar fa malamai suka ce wa auha fi kulli sama'in amraha, suka ce ai abin da Allah subhanahu wataala yake nihi shi ne Allah subhanahu wataala watan yayi umarnin cewa mala'iku da wani da wani za su tsaya a nan, rana ta tsaya a sama kaza, wata ya tsaya a kaza, haske kaza, ko ina kowace sama sai aka daidaita mata aikin da za ta gabata. Jama'a mun fahimta? Yanzu cikin sama kowace sama akwai tarin mala'iku, kuma akwai ɗakin da kowace sama mala'iku suke bautawa Allah subhanahu wataala. Cikin kowace sama akwai mala'iku. Ka ɗauka kowace sama tun daga sama ta har sama ta bakwai akwai mala'iku jiddi a cikin ta Allah ya sanya. Kuma kowane mala'ika da irin bautar Allah da yake wa Allah subhanahu wataala. Lokacin da annabin Allah annabi Muhammad akai Isra'i da Mi'raj da shi ne je sama, ya ce na tarar da Annabi Ibrahim yana jingina a ɗakin Ma'mur. Ɗakin Ma'mur Allah suka ce ɗaki ne wanda yake saiti da ɗakin Ka'aba. Kusan ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. Ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. To Baitul Ma'mur yana saiti da ɗakin Ka'aba. Yace a kullun duk safiya ta Allah mala'ika 70,000 ke shiga a wannan ɗakin. Kuma duk mala'ikan da ya shiga arama har a tashi kiyama ba zai ƙara komowa cikin wannan ɗakin ba. A kullun kullun mala'iku sai sun shiga a wannan ɗakin suna bautawa Allah. Kuma duk wanda ya shiga yayin ibada sai ya fito, to gobe wasu za su dawo su shiga. Wancan da ya shiga jiya to sai an tashi kiyama turukin shiga shi bai dawo ba. Saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin Allah subhanahu wataala sai shi. Akwai mala'ikan da fa tun da Allah ya halice sa sujuda yake wa Allah sai an tashi kiyama. In kai kanka ne kawa, in baka yi ma kanka ne kaiwa, ba ta gyara ba ta ƙara Allah da komai, ba ya rage Allah da komai. Gwara ma kai wa Allah ka samu dacewa da gobe alkiyama, shikenan kawai. Akwai wanda baka kullun shi tsaye yake yana bauta wa Allah subhanahu wataala, subuhul quddus rabbul malaikati war ruh. Akwai wanda kawai aiki shi tasbihi cikin mala'iku kawai. Allah ya dace da mu. Shi suka ce ai wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah subhanahu wataala yayi wa kowace sama watan umarninta, aka sanya mata ranarta da watanta da tauraru duk abin da ya dace da na mala'iku a cikin ta. Sai Allah ce wa zayyana samaa ad-dunya bi masabiha. Sama ta duniya sai Allah ce sai muka ƙawata ta da watan masabih, fitillu, jam'u misbah. Sai aka kawo shi bi masabiha. Me dalilin kawo shi bi masabih da fataha? Alhali a ka'ida ta larabci malam Jabir, idan harfu jarrin ya zo kafin kalma, abin da zai zo bayan ta ya kunu majrur, kasara yake dokawa. Sai Allah ya ce kuma wa zayyana as-samaa ad-dunya. Kaga wa zayyana fi'li wa fa'il ne ko? As-samaa ad-dunya, as-samaa maf'ul bihi ce, ad-dunya kuma mudafun ila as-samaa'i, bimasabiha jar wal majrur ne, al-ba'u harfu jar, al-masabih ism al-majrur bil ba' wa alamatu jarrihi al-fatha az-zahira ala akhirih niyabatan an al-kasra li'annahu mamnu' min as-sarf. Wal illatu fi man'ihi min as-sarf sifatun ala wazni sighatu muntaha al-jumu, sighatu muntaha al-jumu. Allah ce wa zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha, muka ƙawata sama ta duniya Allah ce da tauraru. Kai karan kanka in ka kalli sama sai ka san akwai shawa ce ko? Kaga da tauraru suke fito a kwarar da in suka fito da kyau, tauraron baka da buƙatar ma fitila, ga wata ya fito baka ma buƙatar fitila saboda an haskaka maka. Allah ce to sai muka sanya ta tana da ƙawa, tana kyalkyalniya, kaga nan yayi bil can yayi bil, kuma babu wani connection, ba wata lantarki da Allah ya hada su da su, kawai haka Allah ya halice su. Kuma ba sa doke huta a ce sun yi kufir ko sun yi décharge, ba sa décharge, ba sa yin décharge saboda halittar Allah ya ce shi in Allah ya tashi buga quality Allah yake bugawa. Yace wa zayyana sama'a dunya bi masabiha, tauraru kenan ko suna haskakawa, sannan kuma ana gane hanya da tauraru. Wa alamatu wa bin najmi hum yahtadun. Daga cikin hikimar yin tauraru akwai ana gano hanya, wanda suka san tauraru suna iya gane. Yanzu wanda ya san ilimin tauraru a tsakiyar daji in ya kalli tauraro zai ce maka tawa tana haka.
Da tauraron kawai, ba sai ya kalli, da tauraron zai faɗa maka. To bayan kasancewa ta tsawa, to kuma sai Allah ya sanya yake cewa wa hifza ko? Sai Allah su ake cewa wa hifza ai hafiznaha, sai Allah ya tsare ta daga shedanu. Allah subhanahu wataala ya tsare sama da shedanu aljannu, domin lokacin aljannu sun kasance suna tattakawa wani saman wani har su je sama suna sauraron abin da ake faɗa wa mala'iku, sai su dinga zawa suna faɗa mu bokaye a ta cikin kasan mutum tsagere ne. Wallahi alazim, malam Jabir, dan annabi Adam ko sai Allah da ya yi shi, la haula wala quwwata illa halittar da baka gani, amma har zaka samu jara'a da ƙarin hali ka dinga mu'amala da shi. Abinda baka gani, baka gani, amma ka samu ƙarfin halin da zaka dinga mu'amala sai mutum a dan annabi Adam ko sai Allah da ya yi shi mutum dai ko. Shi yasa ana zuwa kiyama wasu ababen za su ta faruwa, Allah ya datar da mu. To Allah yake cewa hafizna wa hifza, da kuma waton muka sanya ita sama ta zamanto kariya, muka tsare ta daga masu tafiya cikin shedanun aljannu suna sauraron abin da Allah yake faɗa wa mala'iku. Sai Allah ce zalika taqdirul azizil alim. Wa'incan abayi da ake da bayanai duka, bayanan da muka yi gaba ɗaya na halittu da kuma kikkirawa, to wannan fa daga Allah ne wanda yake taqdir, ai halitta ce ta al-aziz wanda yake mabuwayi fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Allah gagar misali ne, in ba Allah ba waye isa yayi wannan abun jama'a? Yanzu masallacin nan shekara wata nawa aka ana gini shi? Na'am, duka duka in ka auna baya in yayi da gaske ya kai mita 40 haka ko yana mita 40. To amma ka dibi sama fa, cikin kwana biyu Allah ya halicci kayansa, kuma ya sanya mata, aka sanya mata duk wasu duwatsu. Yanzu ko shimfiɗa moket kin nan fa, inda ba an samu masu ji da jiki ba, to sai ai kwana biyu ana shimfiɗa shi, ba haka ba ne? To amma ka dibi da Allah ya shimfiɗa, aka sanya duk duwatsun duniya a kwana biyu. Aka duk wani teku a duniya a rini guda aka halice sa, kuma aka ce tafi shi. A ce zalika taqdirul aziz, wanda yake mabuwayi gagare misali shine aka ta wannan. Sai ce kuma al-alim, wanda yake masani. Allah subhanahu wataala shine al-alim bi masalihi khalqihi, shi Allah ya san abin da ya dace da bayinsa. Da Allah ya yi mu a Niger, Allah ya san mu nan mu yake dace, ta sai dacewa da mu, kuma mu muka fi dacewa da ita. Kun bayyana? Eh, da Allah ya yi mu a nan, to Allah ya san mu muka dace da ita kuma ta dace da mu. Kuma kowanne da Allah ya tura shi a bigirinsa, to wannan ɓangaren shine yafi dacewa da shi. Yanzu wani wanda ka ga shi a police, to Allah ya ga dacewar kasancewa shi cikin police kin nan ne yafi dacewa, sai aka tura shi can kawai, saboda no respect ne shi kawai, sai aka tura shi can. Wani kuma daman akwai sabha, sai aka ce dan kasuwa ne zai iya fara'a da sauransu. Wani kuma sai aka sa masa kawai shi ya dinga kula da tumaki, ku tattaro ya tai bakin daji ya komo da su. Allah ya raba kowa aiki. Allah shi ne ya san abin da ya dace da kowa. Wancan da yake yin kaza, idan ka ɗauko shi ka kashi aikin ka, wani ba zai iya ba. Yanzu kaga sai aka kaddarta ma shi arma kawai jan baki dai za a yi shi. Arma karawa Allah godiya. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya albarka a karatunmu. Kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna tawassul sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ka sanya muna cikin bayunka intattu a wannan wata. Allah ka sanya muna cikin bayunka intattu a wannan wata. Ya Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Ya Allah ka samu dace da aljanna. Ya Allah ba dan aikin mu ba, ya Allah dan rahmaka ka ba mu aljanna. Ya Allah ka hada mu da Abubakar Siddiq a aljanna. Ya Allah ka hada mu da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai a cikin aljanna. Ya Allah ka taimake mu da shan ruwan alkausara. Ya Allah ka taimake mu da kwankwadar ruwan salsabila. Ya Allah ka sanya muna cikin wanda za ta wa idkhuluha bi salamin aminina. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Duk mai wata buƙata Allah ka biya masa. Mara lafiya Allah ka ba su. Allah subhanahu ka ba su lafiya. Wanda bashi yayi ma yawa Allah ka biya masa. Wanda yake fama da rashin lafiya Allah ka yaye masa. Wanda kuma yake fama da koburanci Allah ka bashi aboki ya zama. Mai son ya ƙara Allah ka taimake sa ya ƙara. Wanda ya kuble huɗu kuma Allah ka bashi ikon adalci. Allah ka taimake mu da taimakon ka kai mun da iyawarka. Ya Allah Darul Hadis Allah ka kama hannayenmu zuwa ga abin da yake daidai, kuma wanda ya assa wannan wurin Allah ka gafarta masa, Allah ka sanya aljanna ce da mu da shi kuma baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.